بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, a ranar 8 kenan ga watan 11, watan Zulƙa'ada. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 6 ga watan 5 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin dai ci gaba da karatun wannan littafi na abubuwan da ke lalata zukata, bi ma'ana mufsidatul qulub. Idan 'yan uwa ba mance ba, a karatun baya abubuwa guda biyu su ne muka karanta. Na farko dai ta'arifu taraf, sanar da menene ake nufi da wadaƙa, abu na farko kenan. Abu na biyu, muka zo muka yi karatu akan zammu tarafi fil Qur'anil Karim, wato zargi na yin wadaƙa, yadda Alƙur'ani ya zargi ɗabi'a irin ta wadaƙa, ko ka ce facaka, ko kuma ka ce yin yadda aka ga dama. To wannan shine abin da muke akai. Kamar yadda aka sani, majalisinmu majalisi ne da ya fi karkata akan karatun tarbiyya. Muna ganewa, darasi akan tarbiyya, wanda wannan tarbiyya na tabbatar mutum biyu ba su saɓawa akan cewa lallai ƙasan nan muna buƙatar tarbiyya, hatta cikin waɗanda suke da'awar ilimi. Muna ganewa, ƙasan nan muna buƙatar tarbiyya har cikin waɗanda suke ga su masu ilimi ne, saboda yadda za ka gani ana cakumar mutuncin juna babu ragowa, kasan cewa akwai wani abin da aka rasa. Wanda wannan tarbiyyar dai da ake ta magana ita ce. Ko karatun da muka yi na tarihin sahabbai darasi ne da yake magana akan me? Akan tarbiyya jama'a. Don mu ɗauki tarbiyyar magabata muka yi shi. To duk wani littafi da muke karantawa baya rasa nasaba ta musamman da abin da ya shafi tarbiyya. To Allah ya kawo mu wannan zamani na social media. Ko a satin na yau kwana 2 ko 3 na yi muhadara akan social media da illolin social media ɗin. Ita kanta wannan social media, amfaninta da kuma illolin da ta ainihin kawo. Abu ne na san ba zai ɓoye gare ku ba. Za a samu malami mai digirori, babban malami mai karatun gaske, ya yi wata magana ta ilimi, sai ka ga wani yaro ƙarami a shekaru, bai taɓa zama wurin ilimi ba, amma sai ya shigo ƙarƙashin karatun ya yi wa malamin zagin fitar arziki. Ba shi ne muke fama ba? Kuma wannan yaron shi ma wai yana da ta cewa kuma zai faɗa abin da ya ga dama, saboda an riga an buɗe ƙofa. To babu ko shakka duk lokacin da muka ga wani rashin daidai daga kowane ne, mabiya ne ko shugabanni, za mu faɗi. Ana ganewa, don a gyara. Haka kuma idan an yi abin da ya dace, to za mu jinjina mu kuma yi ishara wannan abin na ƙwarai ne, a ci gaba da yi.
Bari in buga mana misali. An yi mana abin da ba mu ji daɗi ba, wanda za a ga mun yi magana. Ɗaya daga cikin jihohinmu na arewa aka ce shugaban ƙasa zai zo, sai aka yi wani rubutu cewa Katsina ba ƙorafi. Garin da ake sace mutane ana samun matsaloli, ba wanda za ka tambaya akwai matsala a Katsina ko babu ya ce ma ba matsala. Kowa ya san akwai me? Akwai matsala. Wannan ya sa gaba ɗaya da malamai da ainihin masana da wanda ya dace su yi magana aka yi ca akan rashin daidan rubuta wannan magana. Da in ka rubuta wa shugaban ƙasa cewa Katsina no complain, sai ya ɗauka ba ku da buƙatar komi, a je a yi titi daga Lagos zuwa Kalaba, suke da complain. Ko ba haka ba, ko a ƙyale ku. Wannan yasa muka yi ca muka nuna ba mu ji daɗi ba. To babu ko shakka da yammacin nan na saurari wani bayani na shi mai girma gwamna na jihar Katsina Dikko Radda, ya fito da kansa ya nuna ba shi yasa aka yi wannan rubutun ba. Wannan kuma shine asali, tunda ba shi ya ce a yi ba, ko da masoyansa ne suka yi, ba daidai ba ne a ɗora masa wannan ainihin laifi. Tabbatar da cewa ba shi ya yi rubutun ba, wannan abu ne da ya sanya mana natsuwa a cikin zuciya. Mun ji daɗi a matsayinsa na babba, a matsayinsa na jagora da ya fito ya haka. Abu na biyu da ya bani sha'awa cikin maganganun gwamnan Katsina, ya nuna yana jin maganan dattawa, har ya kira sunan wasu dattawa na jihar Katsina wanda ya ce sun kira shi akan wannan magana kuma ya ji daɗi. To wannan ya nuna cewa gwamnan Katsina Dikko Radda yana sauraron dattawa. In ko a mulkinka kana sauraron dattawa masu shekaru, mulkinka zai yi albarka kuma in Allah da za ka yi nasara. Muna gane wannan ko? Abu na ƙarshe da na ji daɗi a cikin maganganunsa, ya nuna cewa ya yarda shi mai kuskure ne, zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure. To wannan magana da ya faɗa tawalu'u ne, shine abin da ake nema a wurin shugabanni da jagorori. Shugaba ya yarda shi mai kuskure ne, har ma ya rufe da addu'a cewa yana roƙon Allah ta'ala ya ɗora shi akan daidai. To mu ma a matsayinmu na ƴan uwansa musulmi muna yi masa addu'a Allah ya ɗora shi akan daidai, Allah ya ba shi ikon aikata daidai, ya tsare shi daga zamiya da kurakurai. Kuma babu ko shakka muna ba shi mai girma gwamna shawara, ba mamaki magana ta kai gare shi, muna ba shi shawara ya kula da na kusa da shi, domin wannan magana da aka gani ko ba shi yayi ba, to wani masoyinsa ne ko na kusa da shi zai yi wannan magana. Ya riƙa tsawatawa akan irin maganganun da mutane na cikin ukuba da masifa, ko ba a gaya musu magana mai daɗi ba, alal aƙalli kar a faɗa musu wadda za ta ƙara sosa musu zuciya. Su wannan magana ba ce wa kowane mai hankali daɗi ba, amma tun da gwamna ya tabbatar da ba shi ya ce a yi ba, to ba za a iya kama shi ba, domin wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan ainihin laifin wata rai. So abubuwan da ya yi mun yaba masa, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora shi akan daidai kamar yadda ya addu'a. Abu na gaba a gurguje shine matsalar da muka samu a satin nan na kisan ɗaya daga cikin manyan malamai kuma babban limami, dattijo mai shekaru, limamin garin Maru, Maru da take a jihar Zamfara. Babu ko shakka labarin bai yaɗu sosai ba, shi ma wannan limami tare da 'ya'yansa waɗannan 'yan bindiga sun kama shi, ya samu kusan wata 2 a hannun waɗannan 'yan bindiga, ana ainihin gana masa ukuba. Yanda bayani ke shigowa, hada 'ya'ya ma ƙananan yara aka cutar, ba wai shi kaɗai ba. To daga ƙarshe dai Allah bai kaddara fitowa wannan malami limami daga hannun waɗannan 'yan bindiga ba, har sai da ya kai sun halakar da shi. To muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma wannan limami, Allah ya yafe masa ayyukan da ya na karantarwa da ayyukan ƙwarai da ya yi, Allah ya karɓa ya bashi lada. Abubuwan da ya yi a rayuwarsa na kurakure Allah ya yafe masa. Wannan ukuba da ya shiga a hannun waɗannan azzalumai, Allah ka sa abin ya zama kafara gare shi, Allah ka sa ya zama kafara gare shi. Wannan irin mutuwa da ya yi a hannun waɗannan 'yan bindiga, Allah ka sa mutuwar ta zame masa shahada, Allah ka sa ya yi shahada. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma wannan dattijo babban limamin garin Maru, Allah ya yafe masa, Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ta'ala ya yafe ainihin kurakuransa. A ƙarƙashin wannan kuma muna jan kunnen 'yan jaridu da waɗanda suke kiran kansu 'yan fashin baƙi su kiyaye cin mutuncin malamai ko yin maganganu akan malamai. Da yawa daga cikin malamai ba su san ma me ke gudana ba, amma an fito ana zargin malamai cewa an kashe limami, wai duk malamai sun yi tsit. Wannan magana ba mutuntawa a cikinta, ba daidai ba ne.
Ka ce wai an kashe limami malamai sun yi shiru. Ba wai limami ba, ko wanda ba musulmi ba aka kashe a Najeriya malamai ba sa yin shiru. Ana ganewa? Duk duniya ba inda ya kai malaman Najeriya tsayawa kan haƙƙin wanda aka cutar da shi. Malaman da ake cewa sun yi shiru, yanzu wannan magana da nake yi dalilin ta wani zai san an kashe limamin Maru, wani ma bai sani ba. So amma sai a wayi gari ɗan jarida kawai sai ya zauna ɗan daɗi magana, wai duk wanda ya ɗebo bolarsa wai sai ya rasa inda zai zuba sai kan malamai. Na farko a sani ba haƙƙin malamai ba ne yin magana dan an kashe wani mutum, ba aikin malamai ba ne. Illa dai duk lokacin da aka samu rashin daidai a ƙasa malamai suna yin magana, amma kar ka ɗauka cewa wajibin malamai ne su yi haka. A'a, me yasa mutane suke son ɗora wa malamai laifi? Kai ka sayo malami data bare yayi magana ka ji? Ka sayo malami waya? Mutane da yawa suna sha'awa, suna jin daɗi su fito su ci mutuncin malamai, su faɗi maganganu a dai ce malamai ba su kyauta ba. Ba daidai ba ne ka riƙa nemo laifin malamai, kuma ba mu ce malamai ba sa laifi ba, amma a bari su yi laifin a faɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. To da haka ba 'yan fashin baƙi kuke ba, ko 'yan rugurguza baƙi kuke, ku kiyaye mutuncin malamai in kuna so ku zauna lafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Mun yi magana akan zammu tarafi fil Qur'anil Karim, zargin wadaƙa da rayuwar jin daɗi cikin Alƙur'ani. To bayan wannan sai muka ji cewa Allah ya ambaci ko ya zargi jin daɗi ko rayuwar wuce iyaka wurin jin daɗi. Allah ya zargi wannan a cikin Alƙur'ani wurare da dama. Na ɗaya, at-tarafu min sifati zalimin wal kafirin. Ai shafi na 31 muke ko 21 ne? 31 ba? Yawa, wato wadaƙa, jin wuce iyaka wurin jin daɗi siffa ce ta azzalumai da kafirai. Ana ganewa? Waɗanda za ka gani suna rayuwar da ba ta da kan gado, rayuwar da ba ta da wato ba ta da tsari wajen yin yadda suka ga dama, galibanin waɗannan azzalumai ne da kuma waɗanda suke ainihin kafirai, suke irin wannan rayuwa haka. Na ɗaya kenan. To yau za mu tashi abu na biyu, haka ne ko? Gaba ta biyu, saniyan, can fakara ta ƙarshe. An ga wurin? Ƙarshen shafi. Abu na biyu, attarafu sababun lil halaki fi duniya. Wadaƙa, son jin daɗi dalili ne da ke sa mutum ya halaka nan duniya. Duk wanda ya ɗora wa kansa sai ya ji daɗi, ƙarshensa ya rasa imaninsa, ƙarshensa ya rasa addininsa. Muna ganewa? Ba mamaki za mu samu hadisi can gaba, amma hadisin yana da ban tsoro. Annabi ya ce, ma zai ibani ja'i'ani ursila fi ganamin bi afsadin laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi lidinihi. Kyarakeci, zakuna guda biyu, damusa biyu, idan aka sake su a garken tumaki ko garken awaki, ya kake tunanin ɓannar da za su yi? Garken tumaki ko garken awaki aka saki damusa ciki ko a saki zaki ciki, wace ɓarna kake tunanin za ta yi? Sai annabi ya ce to a samu zakuna biyu ko damusa biyu ko kyarakeci biyu, a sake su cikin dabbobi su yi ta yagawa suna kashewa. Ɓarnar da za su yi ba ta kai ɓarnar da kuɗi da son girma suke wa mutum ba wajen lalata addininsa. An gane magana? Ɓarnar da dabbobin can za su yi, to fa ba ta kai ɓarnar da son girma zai maka ba. Ka duba, saboda neman duniya, saboda son shugabancin ƙungiya, saboda son shugabancin gari, saboda son shugabanci a ƙasa, mutum ya yi shirka da Allah. Saboda son shugabancin ƙungiya, mutum ya fito yana cin mutuncin ɗan uwansa, hasali ma yana iya kafurta ɗan uwansa. Ai duk mun ji mun gani, ko ba haka ba? Ka ga mutum ya koma kamar bai da addini saboda yadda son girma ya lalata zuciyarsa.
To haka wanda ya ɗauki son kuɗi, ai kaga yanzu wannan rayuwar tamu ta yau an gina mu akan son kuɗi. Saboda an tare rayuwar, babu yadda za a yi ka yi simple abin nan, rayuwa mai sauƙi. Dole rayuwar da za ka yi rayuwa ce mai ɗan karen tsada. Haka zai bayu dole dole sai ka nemi kuɗi. Da iyayenmu mutum za ga ɗakinsa ciki ɗaya ne, a ciki yake rayuwa, ko ba haka ba? Bayinsa ga nan, rayuwarsa dai ba ta da tsada. Amma yanzu ko auren yarinya za ka yi, tun lokacin da kake zuwa taɗi tana tambaya ka cikin wani irin ɗaki za ka sani, tana gyara zama, wato cikin wani irin ɗaki za ka sani. Yau an wayi gari fa uwaye da kansu, wai uwa da kanta da ta haifi ɗiya, ko kuma ƙanwar uwa wadda take zaune madadin uwa ɗin ko yayarta, ita ce za ta tasa ƙeyar ango mai neman ƴarsu ya je ya nuna musu ɗakin da zai sa ƴarsu. Ya yi musu saboda su ma yadda suke so ya yi ƙarya irin yadda suka shirya ƙarya. Sun siyo gado na ƙarya, katifa ta ƙarya, sun yi ƙarya, rayuwa ta me? Ta ƙarya. Ya za a yi a ƙulla ƙarya kuma Allah ya shiga ciki? Ba kwanan nan aka ce an yi aure ƙasa da sati ɗaya, ɗazu nake karantawa, yarinyar ta kashe mijin. Ƙasa da sati guda ta hallaka mijin har lahira. Auren ne muke ba don Allah ba, muna gina auren akan ƙarya ne. Amma don Allah a zamanin iyayenmu ya za a yi uwa surka ko ƙanwar surka ta je ganin ɗaki da za a sa ‘yarta? Zai yiwu? Kaga wannan rashin kunya ai ana yi. Wata mata ce kayanmu ya fi ƙarfin wannan ɗaki, idan baka shirya baka bari sai shekara mai zuwa. Bi ma'ana in baka shirya kama gida na gaske ba. To yanzu an tursasa shi ya kama gidan da ya fi ƙarfin shagonsa. Ɗayan biyu, ko dai shagon ya ƙare a shiga uku, uku ba ta biyo baya, ko kuma ya ɓullo da hanyar da ya ki halal ya ki haram ta yadda zai cimma abin da suke buƙata. Jama'a muna gane waye, mun riga mun ginu akan ƙarya, mun ginu akan son jin daɗi. Wannan shine abin da ya halaka mu a duniya. To shine malam ya ce at-tarafu sababun ne lil halaki fi duniya. Na san yanzu an gane magana. Qala azza wa jalla, Allah ta'ala ya ce wa kam qasamna min qaryatin. Allah ya ce da yawa muka halakar da garuruwa, kanat zalimatan, garin ya kasance azzalumi. Me ake nufi? Mutanen garin azzalumai ne. Idan Allah ya ce ya halakar da gari, me yake nufi? Ya halakar da mutanen garin. Mun fahimci magana? Wa kam qasamna min qaryatin. Allah ce da yawa muka halakar da garuruwa, kanat zalimatan, garuruwan da suka kasance suna zalunci, suna ƙetare iyaka, suna yi wa dokokin Allah karan tsaye. Wa ansha'ana ba'daha qauman akhari. Allah ya ce muka wanzar a bayansu, muka fitar da wasu mutanen daban. Wallahi bai zama komai a wurin Allah ba yayi fata-fata da mu, ya kore mu, ya kawo wasu. Wannan ba komai ne wurin Allah ba, ba yawa ka fara ba. Ba dan addu'ar Annabi Muhammadu ba, wallahi da yanzu ba ma bayan ƙasa. Duk wata tsokanar da aka yi wa Allah, Allah ya yi uquba, mu yanzu muna ninkin ba ninkinta. Duk wata tsokana da aka yi wa Allah, Allah ya yi uquba kanta, mu yanzu muna yin ninkin ba ninkinta. Amma mun samu kariya addu'ar Annabi Muhammad. Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin, da yawa muka halakar da alƙaryu, kanat zalimatan, mutanen wannan gari sun rungumi zalunci, sun rungumi son zuciya da yin karan tsaye ga dokokin Allah. Wa ansha'ana ba'dahum qauman akharin, muka ainihin wanzar bayan su wasu mutane daban waɗanda aka halakar. Allah ya ce falamma ahassu basana, a lokacin da suka ji alamu alamun azabar mu ta tinkaro tana bisa hanya, sai Allah ya ce idahum min hayar kudun, sai gashi suna gudu. Mutum ya hango alamun bala'i ya kama hanya zai tsere. Allah ya ce la tarkudu, Allah ya ce kada ku gudu, warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma cikin jin daɗin da kuke.
Gidajen da kuka tafka, manya-manyan gidaje, manya-manyan mansion mansion, palace palace, gidajen da kuka yi, motocin da kuka tara, irin jin daɗin da kuka shirya, Allah ya ce la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi. Allah ya ce ai ba guduwa za ku yi ba, ku dawo ku ji daɗin. A nan za ka gane ko da ka tara kuɗin haram, malam, sai Allah ya ga dama ka ji daɗinsu. An lura? Ko bawa ya tara kuɗin haram, sai idan Allah ya ga dama ya ji daɗi. Lokacin da za ka kai babban mukami, ka samu dama ka tara kuɗi na haram, a lokacin ka fara shirin barin duniya. Mai hankali yana barin duniya daga shekara 40. Mai hankali wanda yake da ‘yar wauta yana barin duniya daga shekara 50. Wanda yake wautar shi a fili take baya barin duniya sai ya kai shekara 60. Shi ko mutumin da yake baya da kan gado, bai san ciwon kansa ba, ya shekara 60 yana ƙara ɗan farewa duniya, har ma taron badda yake yi. Mutum ya yi shekara 60 a duniya yana tare da alkawari da mala'ikan mutuwa a kowane lokaci, amma sai ya tara ‘ya'yansa da jikokinsa, a miƙo masa wata ‘yar abin nan, ɗan ice cream da ɗan wani farin abu ga yanan, a ba shi ‘yar wuƙa ya yanka, ana mashi taɓi. Bai san abin da ke gabansa ba. In kana neman wanda bai san ciwon kansa ba, in ka samu wannan to ka tsaya nan. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce a amaru ummati baina 60 wa 70. Iya tsawon rayuwar al'ummata shekara 60 suke yi zuwa 70. Ashe 60 ne iyaka, 70 ɗin duk kana kan me? Kana kan gaba ne. Idan ka kai shekara 40, saura ma shekara nawa? 30. Mu je 30 ɗin. Abinda aka wuce rabi bai kare ba. Wanda ya kai shekara 50, in ma zai yi, saura masa shekara nawa? 20. Don Allah bai kamata a ga yana tattara kayansa ba? Idan mutum ya ƙetare ya tafi shekara 60, dimdim ya cika su, me ya rage masa banda tafiya? A wannan lokaci za ka ga wani ya zo karɓarka. Yadda ka zo duniya kakanka ya tafi ya barka, ƙila babanka ya tafi ya barka, kai ma yau ɗanka ya zo, jikanka ya iso, yana gaya maka tsoho tattara kayanka, ni ne na zo in canje ka. Ba haka muke ba? Ni ne na zo in canje ka. Duk dubarar da za ka yi, ka je gidan mulmular jiki, waya ko wani gida da 'yan mata suka buɗe inda ake mutum ana mai mulmular jiki, wai duka dai ya zauna lafiya. Malam, zaman lafiya a kabari ake yin sa in an wa Allah ibada. Kabari ba, wallahi kabari ya fi duniyan nan daɗi in dai ka zo da abin kirki. Wanda yake kabari ya fi mu jin daɗi mu da muke Abujan nan, in dai ya shiga kabari da imani. Shi yasa Allah ta'ala zai ce waɗanda suke kabari za su ce ya wailana man ba'athana min marqadina. Kai co, waye ya tashe mu daga irin wannan bacci namu mai ɗan karan daɗi? Sai a ce haza ma wa'adar Rahman. Dalilin taso ku, abin da Allah ya yi alkawari za a yi na tsayuwa alkiyama, ku yi haƙuri, shi za a yi a kai ku daɗin da ya fi wannan. Haza ma wa'adar Rahman wa sadaqa mai almursalun. Kuma manzanni sun ba ku labarin za a yi wannan taron, don haka manzanni sun yi gaskiya. Allah mu ce ga wa kansa gaskiya. Don haka Allah ta'ala ya ce la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum. Ku koma gidajen naku la'allakum tus'alun. Shi yasa ranar tashin alkiyama wasu mutane bayan lahira ta kwance musu, lahira ba ta yi kyau ba, lahira ba ta yi musu daɗi ba, za a tasa su suna kallon wuta, kuma a ciki za a zuba su. Sai an yi nisa Allah ya ce waqifuhum, ku tsai da su, innahum mas'ulun. Akwai sauran tambaya, a dawo da su. Sai Allah ya dube su gaba ɗaya ce malakum la tanasaru, me yasa yau ba za ku yi haɗin kai ba?
Yau majar da kuke yi a duniya, maja ta saƙon Allah, ku haɗa kai aiwa addinin Allah ta'addanci, aiwa bayin Allah ta'annuti, a cuci addini, a haifan masa da matsala, a mai karan tsaye. Allah ce malakum la tanasarun. Yau me yasa ba za ku yi taimakekeniya ba? Sai su yi jigun jigun, su yi shiru. Sai mala'iku su ce bal humul yawma mustaslimun. Ya Allah, yau waɗannan sun miƙa wuya, ba abin da za su iya yi, sun miƙa wuya sai yadda aka yi da su. Ya Allah, sun miƙa wuya. Hai malam, Allah shine Allah. Shi yasa babu yadda za a yi mutane su bi Allah sai idan an koya wa mutane tsoron Allah, sai an gaya musu waye Allah. Hasali mutane ba su ma san waye Allah ba, da yawa ba su yadda Allah gaskiya ba ne, duk da an haife su a musulunci. Abin da ya kama al'ada ne kawai, tunda na taso gidan ma ana musulunci, adatan a al'adance ni ma na ɗora ina yi, amma ba wai ya karɓi abin ba ne alal haƙiƙa. Kai da kaga wannan ka san wannan baya tare da Ubangiji, abin da ya ga dama yake yi. Don haka ƙala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir Allah ya ji kansa da rahama, akan wannan aya yake cewa la tarkudu, kar ku yi ta gudu kuna gujewa azaba Allah bayan kun ganta. Warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga abin da kuke ciki na wadaƙa, na facaka, na morewa. Haza wato tahikum bihim, wannan Allah yayi ne yana maida musu magana, yana ainihin taɓa su. Ka annahu qila lahum, kaman Allah yana cewa la tarkudu haribina min nuzulil azab, kamar dai Allah yana cewa kar ku ruga kuna tsoron azaba. Warji'u ila ma kuntum fihi minan ni'mati, ku koma abin da kuke ciki na ni'ima, wasururi, wato minan na'amati na ni'ima, wasururi da jin daɗi, wal ma'isha da morewa, wal masakin tayyiba da ainihin wato maka makan gidaje. Shi yasa ko cikin Qur'ani kaje, idan Allah ya abbara ni'ima, Allah ya sanya mata fataha, abin ya ɓaci, ni'ima ce da ba daɗi wanda ta halakar da mai ita. Allah ce kam taraku min jannatin wa uyun, sai ce me? Wa zuru'in wa maqamin kare, sai ce wa na'amatin. Ya ce wa ni'imatin? A'a, ni'imatin ni'ima ce wadda take amfana bawa, amma sai ce wa na'amatin, da wata irin ni'ima, wani irin jin daɗi da jin daɗi, kanu fiha fakihina, wanda suka kasance suna walwala a ciki, suna wadaƙa. Ana cikin haka sun gina manya-manyan gidaje a Asokoro, sun gina manya-manyan gidaje a Maitama, sun gina manya-manyan gidaje a Abuja, a Lagos, a Fatakwal, a ko'ina. Sun yi shuke-shuke, an sa fulawa, an yi komi, ana cikin jin daɗi, ana morewa, sai a ce ciwon siga. Ana nan sai a ce hawan jini, ana nan sai a ce hanta. Kai kafin a daɗe an yi karon bata da mala'ikan mutuwa. Sai a ce ai Alhaji ya rasu, yallaɓaiwa na ya rasu, sanatawa na ya mutu, gwamnawa na ya mutu, ɗan majalisa na ya tsallake, kowa ya koma ga Allah. Sai Allah ya ce kam taraku, da yawa suka mutu suka bari, min jannatin wa na'im wa uyun, suka bar lambu lambu, lafa lafa, wa zuru'in da shuke shuke, wa maqamin kari, da wurin zama na alfarma. Sai ya ce wa na'amatin, da wata irin wadaƙa, kanu fiha fakihina. Sai ce kazalika wa aurathnaha qauman akharina. Allah ya ce haka muka gadar da wannan kayan jin daɗin zuwa ga wasu mutane daban. Sannan bayan sun mutu ma Allah ya ce fama bakat alaihimus sama, sama da take lulluɓe da su ba ta kishin su, ba ta yi kukan mutuwarsu ba. Akwai wanda zai mutu sama ta yi ta kuka saboda na Allah ne, ƙasa ta yi ta kuka, bayan Allah su yi ta kuka saboda shi ɗin nawa ne na Allah ne. Don haka in na Allah ya koma ga Allah, sama sai ta ta kuka, ɗaya daga cikin waɗanda ta lulluɓe mai amfani ya mutu. To amma su waɗannan tunda ba su da amfani, fama bakat alaihimus sama.
Sama ba ta kukan mutuwarsu, saboda ba su da amfani. Allah ka saba mu ba ne. Rabi'an, haka ne? Na huɗu kenan, at-tarafu sababun li halakil gairi. Jin daɗinka na iya halakar da waninka. Wadaƙa, facaka, idan wasu mutane suka rungumi facaka, Allah na iya halakar da su kuma su janyo Allah ya halakar da wasu. An gane magana? Wasu ne za su yi laifi, sai laifin ya shafi wasu. A laifin wani yana shafan wani mana. Ana ganewa ai. Idan kuka kyala mutane suna abin da suka ga dama, idan Allah ya tashi taba su, bai taba su su kadai, sai ya taba tare da ku. Shi yasa idan Allah zai yi azaba, sai ya ce ma annabawan su fita. Ba haka aka yi ba? Mutanen Annabi Lutu aka ce ka fita tun da safe da iyalanka. Waɗannan mutanen gobe za mu yi maganin su. Idan wancan annabi za a taɓa mutanensa, sai a ce ya fita. Shi yasa da mala'ikun da suka zo halakar da mutanen Annabi Lut suka ba Annabi Ibrahim labari, farkon abin da ya zo mai ce inna fiha mai Luta. To ai ko garin nan akwai Lutu da iyalansa. Mala'iku suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mu mun fi ka sanin wanda yake ciki, mun san kowa. Hatta dutsen da zai halakar da wani dan wani, wannan dutsen ma kowa da sunan shi a jiki. Nahnu a'lamu biman fiha. Daga ƙarshe Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha. Allah ya ce muka mai da saman garin ya koma shine ƙasa, muka yi musu juyin masa. Shikenan, a'a, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Muka yi musu ruwan duwatsu masu alamomi, musawwamatan inda rabbika. A wani wuri Allah ya ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Abinda Allah ya yi ma waɗancan azzaliman yau fa, abin ba nesa yake ba, yana iya faruwa da su. Wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. Hai malam, ka karanta Qur'ani. Dole kafirai su raba mu da Qur'ani. Sun san amfanin Qur'ani gare mu. Shi yasa suka yi ƙoƙari suka raba mu da Qur'ani, suka kashe makarantun Qur'ani. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Inna adal mutrifin ko al mutrafin, cutarwan masu wadaƙa, kada ya ta'adda ila gairihim, abin na iya ƙetarewa har ya je ga wasunsu. Fayuhliku aqwamahum bi sababi tarafihim, su halakar da mutanensu saboda wadaƙarsu, saboda jin daɗinsu. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa idza aradana an nuhlika qaryatan. Allah ya ce idan muka yi nufin halakar da wani gari saboda barna ta yi yawa, sai muka yi nufi za mu halakar da wani gari, amarna mutura fiha, sai mu ba da dama ga masu jin daɗi a garin, masu morewa, ‘yan wadaƙa, fafasa fiha, su ci gaba da yin fasikanci. A buɗe gidajen shaye-shaye, gidajen sai da ƙwaya, gidajen zina, gidajen luwaɗi, majalisa ta halatta auren jinsi, majalisa ta halatta auren mace da mace, majalisa ta halatta kaza. Allah ya ce mu ba su dama, ga mulki hannunsu, ga kuɗi hannunsu, fa fasaqu fiha, sai su fanɗare wa Ubangiji, su yi ta fasikanci a garin, suna abin da suka ga dama. Fa haqqa alaiha alqawl, alƙawarin Allah sai ya tabbata a kansu. Fadammarnaha tadmira. Allah ya ce sai mu biyo da azaba, mu darkake wannan gari darkakewa. Wannan wa'azin da ake yi, wani yana nena cewa ku rabu da malaman nan da Allah, kullum ba su da magana sai ta azaba. Ba haka suke faɗa ba? Da Allah ku rabu da malaman nan. Eh, wuta da aljanna, aljanna ta mai rabo. Ha? Mutum ya da shi aka buɗe gidan luwaɗi, amma yana ce maka wai aljanna ta mai rabo ce. Shi fa a rashin kunyar shi yana ga zai iya shiga. Ko kun gane matsala? Waɗanda suke luwaɗi, Allah ya kifar da garin haka. Yau kai sai ka buɗe gidan luwaɗi. Eh, bambancin ka da su. An fahimci abin? Amma kana ba da amsa wai aljanna ta me?
Ta mai rabo ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Shi yasa wasa ko ganin ba a kai ba yake halakar da mutane. Kaga ai Allah ta'ala ya ce wa dhkur akha adi idh anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzur. Ka ambata musu labarin dan uwan Adawa lokacin da ya gargaɗi mutanansa, har ma suka ce ajitana lita'fikana an alihatina, yanzu ka zo ne ka raba mu da allolinmu, fatina bima ta'iduna, ka zo mana da azabar da kake faɗa in kunta minas sadiqin. Kala ya ce innamal ilmu indallahi, sanin yaushe za a yi azaba wannan na Allah ne, ni dan aike ne. Wa uballigukum ma ursiltu bi, ina sanar da ku abin da Allah ya aiko da shi ne. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai abin da nake fahimta mutane ne ku jahilai, ba ku san Allah ba ne. Allah kuke cewa ya zo muku da azabar. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, a lokacin da suka ga narkon hadarin azaba ya tinkari garuruwansu, kwari-kwarin da suke da gidaje, qalu suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ai wannan hadari ne na yau da gobe, da mun gan shi mun ga ruwan sama, hadha aridun mumtiruna. Annabinsu ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi, karan tsaye da kuka yi wa Allah ne, rashin kunyar da kuka yi wa Allah, wannan azaba ce. Rihun ne fiha mai azabun alim, iska ne a cikinta akwai azaba mai radadi, wanda wallahi in ta sauka tudammiru kulla shay'in, za ta dagargaza komi. Fa asbahu la tara ko fa asbahu la tare illa masakinahu, a waye gari ba abin da zaka gani sai alamu alamun gurbin gidajensu, amma duk wani mai rai Allah ya tafi da shi. Sai ce to irin wannan aikin na Allah ya kawo farmaki ya maganin mabarnata, kazalika najzil qaumal mujrimin. Allah ya ce ai haka muke rusa mutane, haka muke sakan kawo mutane mujrimai. Walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Allah ya ce mun ba su dama manya-manyan gidaje da manya-manyan gine-gine irin wanda muka ba ku a yau. Waja'alna lahum sam'an. Allah ya ce mun ba su kunne suna ji ana tawazi, wa absaran idanu suna gani, wa afidatan da zukata. Sai ce fama agana anhum sam'uhum, jin bai musu amfani ba, ganin bai musu amfani ba, tunanin bai musu amfani ba. Idh kanu yajhaduna bi ayatillah, yayin da suka kasance suna ja da ayoyin Allah, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi ya afka ya same su. Wallahi jama'a mu kiyaye Ubangiji. Don haka Allah ya ce idan muka nufi wani gari za mu rushe shi, sai mu ba da dama manyan gari su ta wadaƙa cikin manya-manyan gidaje. Mutum ɗan shekara 70 ya ce a sai mai jirgin ruwa yana yawo, ba haka suke yi ba? Ko ya ce a sai mai jirgin sama. Kuɗin da zai fidda mutane daga jahilci, ya fidda su daga yunwa, ya fidda su daga rashin ruwa, sai ya ce a sai mai jirgin ruwa shi yana yawo. Su sun daɗe ba su mutu ba. A sai mai jirgin sama. Kuma an jima malami ya fito ya ce wannan mutum na Allah ne. Malamin addini ya fito ya ce na Allah ne, wannan ne na Allah. Haƙiƙo sai Allah. Bi isa lizalimin badala. Tir da abin da azzalimai suka canja kiri-kiri, ba na Allah ba ne, ko ba zai taɓa zama na Allah ba. Jama'a mun lura? Kuɗin da ake ba 'yan majalisa a Najeriya, wallahi da za ka san kuɗin sai kanka ya buga. Kuɗi ne na hauka. Ya isa a zuba kuɗin nan a ɗauki matasa aikin tsaro, ya zama kowane lungu da saƙo ka shiga ɗan sanda ne ko soja, ana tsare rayukan mutane da dukiyarsu. Wannan abin da ake yi matuƙar, ina ganin akwai wani yaro na nan ɗan siriri, wani yaro haka ɗan mara jiki, ɗan gidan tsohon gwamnan mu, ɗan gidan El-Rufai, ni sunan shi nake manta, wani dai matashi, shi ne ɗan Bello El-Rufai, haka sunan Bello El-Rufai. Wannan Bello El-Rufai ya ballo ruwa, ya tashi a majalisa ya ce a daina canja wa 'yan majalisa cokali.
Ba buƙata duk shekara sai mun yi budget ɗin cokali. Ba buƙata duk shekara sai mun yi budget ɗin motoci da kwamfutoci. Ba buƙata, domin kwamfutocin da ba su lalace ba. An lura? Wannan magana da yayi, kai in ba Allah ya dawo da shi bai sake dawowa. Abin da yasa bai tambayi guda jika zaure ba, da ya zake yanzu ina yake? Ya zama tarihi ko? Kun banci matsalar? Idan malami ne sai a ce wasu 'yan bindiga sun harbe shi. In malami ne mai wa'azi, in ya cika magana sai a ce wasu sun kashe mala. Allahu akbar, Allah ji kan mala. Shi wannan malami haka za a yi. Shi ko dan majalisa sai a ce ya faɗi firamare. Ya faɗi me? Wai firamare, wani zaɓe ne firamare, ya faɗi. Wannan Bello El-Rufa'i da ya tashi ya ce a daina siyan kwamfutoci, a daina canja motoci duk shekara, a daina kaza, a daina canja musu mai suna katakon gida. Akwai wani aikin katako. Yawa, abin da gaba ɗayan hana su ake ca furniture. Yawa, wani turanci yake bugawa, a daina canja furniture. Kaga wannan canja furniture da ya ce a daina, ina mai tabbatar maka suna nan sun kwallafe shi. Ire-iren su Bello El-Rufa'in nan a majalisa ba a ƙaunar su. Wanda zai tashi ya ce a yi amfani da kuɗin a yi wani aiki, shi fa abin da ya faɗa kenan. A yi amfani da kuɗin a yi wani aiki, a daina canja abin da bai lalace ba. Sai a ɗauki biliyoyi na hauka a kashe, sai a ƙyala asibiti yana buƙatar kayan aiki. Wai fa in aka samu ɗan siyasa mai imani shine wanda zai sai motoci kamar mota 1000 ya raba wa mutane, wannan mai imani kenan. Yanzu don Allah mota ƙwara 1000 ko mota ƙwara 500 nawa ne kuɗinta? Bai isa ka gina primary health care ba a ƙauyenka? Yanzu ka ɗauki motoci bus bus da manya-manya ka raba wasu mutane su kadai. Inda asibiti kai fa, ana ganewa? In makaranta kai fa. Wannan magana ba daɗinta ake ji ba. Wala allaka tulahizu fi hayatin nas, ba mamaki kana gani cikin rayuwar mutane, anna fasadal mutarafin, barna ta yan wuce iyaka, la yaktasiru alaihim, barna ba ta tsayawa kansu, bal yata'addahum ila ghairihim da'iman. Da yawa mai barna daban, masu shan ukuba barnar daban, ko a sha gaba ɗaya. Wa yaj'aluna nasa yatatalla'una ila ma fi aidihim, sukan sa mutane su riƙa yin kwaɗayin abin da ke hannunsu. Malam, an saka wa mutane talauci, shi yasa dole a ɗebo mutane a motar bola fa. Duk wannan kun gani, motar ɗaukar bola, motar ɗaukar shara ake ɗebo mutane a Katsina, ana sa su a titi su tari shugaban ƙasa. Su waɗanda za su tari shugaban ƙasan ko ya gansu a titi a matsayin an tarbe shi, a motar bola ake ɗebo su, duk ganin kun gani. A motar bola, motar kwasa shara, a ɗauki ₦2,000 a ba mutum. Talauci bala'i ne. Karka ce kada ya karɓa, a'a, 2,000 nan ba ƙaramin magana ba ce a wurin shi. Kada yana zargi wanda ya karɓi 2,000, ya sha dukan da baka tsammani. 2,000 kawai yake buƙata, yana ganin daga ita ya warke. An lura yadda ka ji wani ya ce in yunwa ta buge mu za a bi mu a ba mu 2,000 mu sake zaɓar su, ba haka ya faɗa ba? Haka ɗin za a yi. Bari dai yunwa ta buge mu ɗin. A to yau aka fara? Ai da ɗan saura tun da dai muna motsi, bari tukun, ai za a kai wajen. Idan yunwa ta buga sosai a ce ga 2,000, sai na gode, kai ne amirul muminina, akan 2,000. Wannan abin da kake gani ba ƙaramin magana ba ce. Wasu suke barna, amma bala'in bai tsayawa kansu, sai su mai da mutane suna kuɗin abin hannunsu. Wa yuhawiluna taqlidahum, suna ainihin ƙoƙarin koyansu. Su za su mai da mutane su riƙa ƙoƙarin koyi da ɓarnarsu, saboda sun buɗe ƙofa. Abu na biyar, at-tarafu sababun lil qu'udi anil a'mali salihah. Babu abin da yake zaunar da bawa, ya hana bawa aikin ƙwarai irin wadaƙa da jin daɗi. Ba yadda za a yi ka tsara jin daɗi a rayuwarka sannan kuma ka iya yin aikin ƙwarai. Malam, ka gina irin wancan gidan, ka tara irin wancan jin daɗin, sannan ka tashi ƙiyamun laili. A'a, akwai dai gidan da ake ƙiyamun laili. Eh, gidan da ake ƙiyamun laili daban yake, amma akwai gidan da ko ƙiyamun nahari ba a yi. An lura? Ba zai yiwu ba ne. Sannan siffan mai ibada siffa ce ta mutumin da bai ƙoshi damdam ba.
Ba annabi ya hana mu ƙoshi damdam ba? Ƙoshi damdam yana hana ka ibada. Ba yadda za a yi yanzu da za ka cika ƙoshi kafin isha'in nan, za a yi sallar ne kana hamma cikin kasala saboda ka ƙoshi damdam. Shi yasa abincin mumini sai sa sisi, bai ƙoshi damdam ba kuma bai zauna da yunwa ba. Wannan shi yafi an shato fil ibada. Amma ina, ya ci soye, ya ci busasshen nama, ya ci kilishi, ya ci wancan, ya ci wancan. Malam dole ya zauna kamar teba, ya zube wuri guda. Shi yasa za gani ga yanan dai abin da ke tafiya. Kaga yara tuki-tuki, yaro kamar biredi. Da ɗaya duniya bai san wahala ba. Da ka ce yunwa sai ta kallon ka. Kuma wannan magana kar ka ɗauka wai Hausawa ko 'yan Najeriya, a'a, yanzu ka je Saudiya ka ga ɗan Balarabe ka ce mai ju'u, faɗin Allah da yake cewa falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su dai ji suke ana karanta wasu taɓa sanin me yunwa ba. Mamaki yake aka ce wani ya kwana bai ci ba. To ta yaya ma za ya haka? Tun da yake bai taɓa kwana bai ci ba. Yanzu yaran da ake haihuwa nan Abuja su tashi nan Abuja, ina nufin ƴaƴan mala'u, don Allah wani ya san kwana da yunwa ko sau ɗaya? Ya tashi gidansu wata ran an ci garin rogo an kwana? Ya tashi gidansu wata rana an ɗan jika musu gero a ruwa da ƴan wasu dubaru? Muna ganewa? So wanda ya saba da haka dole ya kasa ibada, saboda ya saba ƙoshi ko da yaushe. Ɗan tarafu ne, ɗan wadaƙa ne. Qala Allahu azza wa jalla, haka ne? E, shi ne khamisan ba? Eh, fil mutrafina, Allah ya faɗi game da 'yan jin daɗi, allazina lam yutiqul jihad, wanda ba sa iya jihadi. 'Yan jin daɗin duniya wanda ba sa iya jihadi. Kada ku tada mana hankali, ku bari a zauna lafiya. Kai, ku yi shiru. Malam, irin wannan wa'azin naku yana tada hankali, yana tada hankali. A'a, wa'azin mata da hankali bare jihadin, wa'azin jihadin fa kawai akai hankalin shi ya tashi. To da za a yi jihadin shigewa ƙasa za ka yi kenan. Li shiddatil harri, saboda tsananin zafin rana, wa atadu dhilala, sun saba zaman inuwa. Kai wannan karatu, sun saba zaman AC. Ka gane karatun? Sun saba zaman me? Kai AC akwai daɗi, ba dai mai san wahala duk duniya. Wal amakinil barida, da wurare masu sanyi. Wani fa daga nan sai ya sa a zo bai da fulawa mai kamshi daga Faransa. Kaga wa'annan nan gefen duk daga Faransa na zo da su. Kaga can gefen daga Ingila na tarkato su. Shi yasa ni yanzu gidana dare na yi, wannan za su fara bani kamshi. Ina jin kamshi. Yawwa. Sannan kuma duk sati ana yin wani feshi. Shi yasa kaga ko kuda ɗaya bai tashi. Ya tara ko ina. Ya manta a duniya yake, zato yake aljanna ya tafi. Ya manta inda yake nan duniya ne ba aljanna, nan gidan aiki ne. Ina ne gidan hutu? Can gaba ne. Wanda ya huta a nan duniya yana da wahala ya huta a lahira. Inda ya sake wa jiki akala, jiki yayi yadda ya ga dama, ya huta yadda ya ga dama. Kuma ko da malamai da ake yin wata fassara, misali da an yi magana sai a kawo aya cewa qul man harrama zinatallahi, ko ba ita ake kawo ba, wannan ayan malamai ce wurin jin daɗi. Idan malamai suna jin daɗi an yi magana cewa a rago jin daɗin nan ya yawa, sai a ce qul man harrama zinatallahi. Ɗayan biyu, ko dai sahabbai ba su fahimci wannan ayar ba, ko kuma malaman nan ne ba su fahimci wannan ayar ba. Ɗayan biyu. Ai dai wannan ayar sahabbai aka saukan mawa ko? Su Umar ɗan Khattabi ko? Lokacin Umar ɗan Khattabi ba kuɗi ne. Akwai wani malami da ya kai malanta Umar. Lokacin ba kuɗi ne. Amma ya aka yi Umar ana Amul Ramada, abinci ya dangwala mai ya ce gagara, sai dai dangwala ruwa ya ci. Me yasa? Saboda kwatanta adalci. So bai yiwuwa a ce malamai don mun lalace sai mu juyar da aya sai ta bi, a'a kawai lalatattu ne, shikenan mu bata haka nan. Amma mu juyar da aya don ta bi abin da muke so, mu kare abin da muke, wannan kuma barna ce da tafi kowace barna zama barna. Ana gane wannan? Ko dai wa'ancan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in ba su fahimci ayoyin ba, sai kai gafata malam, kai ka fahimci kul man harrama zinatallahi, ko kuma a'a kai ne dai baka gane ba. To ko na san ba za a samu wanda zai tsaurin ido ya ce sahabbai ba su gane ba, shi ya gane.
Ina ga da wuya samu. Wannan an sani akwai bambancin zamani. Can zamanin su koda tufafin ma babu. Yanzu misali ƙasashen da suka ci gaba, haka za ga ana ta production na kaya, kaya ma sun musu yawa. Yanzu Allah ya kawo yawan tufafi saboda injina na zamani, Allah ya kawo yawan arziki, Allah ya kawo yawan kaza, mun sani. Amma duk da haka bawa ya taka wa kansa burki, ya san me ke shiga bakinsa, me yake ratayawa, a ina yake kwanciya, da me da me yake yi. Idan bawa bai tantance ba, ran da aka je za a tantance wa bawa, ba ruwan Allah da malintarka, tantancewa za a yi. A nan ne bawa zai gane ya hayinci kansa. Bari in samu wurin tsayawa. Sun saba da wurin jin daɗi. Allah ta'ala ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi. Waɗanda suka ɓoye a Madina suna murna, suna jin daɗi, ba su je yaƙi ba, sun saba wa manzon Allah. Ana ganewa? Suka ɓoye. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, suka kyamaci yin jihadi da dukiyarsu da rayukansu fi sabilillahi. Wa qalu, suka ce la tanfiru fil harri, kar ku fita cikin zafi, kar ku fita cikin zafi. To kaji yanzu ka duba yanda ƙauyuka, yanzu ba jihadi, amma ƙauyuka ana ta mai da mutane ƴan ƙalaƙato a ƙauyuka. Shi'a tana cinye ƙauyuka, shi'a tana cinye garuruwa, ana mana ɓarna, abubuwa suna ƙwacewa. Yanzu idan ka ga illar da 'yan tatsi ne suke a ƙauyuka, ko ɗazu wani bawan Allah yana mun voice, aƙalla ya mun murya ɗaya bayan ɗaya tafi 10 akan matsalar illar da 'yan ƙalaƙato suke musu a ƙauyuka, da yadda 'yan ƙalaƙato suka yanki ƙauyuka suna ta ɓarna. Idan aka ce malamai a zo a je ƙauye a yi wa'azi, malami sai ce maka ba tsaro. Dama wa zai, me kake nema a tsare ka? Mutuwa aka yi ta banza bare mai dalili. Ba haka muke cewa ba? Wai sai malami ya ce ba tsaro, ba tsaro. Ai wanda yake rashin tsaron shi aka ce kai mawa'azi. Su Abu Zar Gifari ba 'yan fashi ba ne? Wallahi a nan nake yaba wa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka masa alkhairi. A wannan halin da ake ciki, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da wasu malamai suke yin tawaga tawaga suna shiga daji wurin waɗannan masu kama mutane suna musu wazi. Kuma da yawa wallahi suna bari, kuma ana samun sauƙi. Ba kowace magana zaka faɗi nan wurin ba, amma dai kawai a dunkule ana samun me? Ana samun nasara. Domin duk wanda kaga yana kashe mutane, ka san imani ne bai da shi, tarbiyya ce bai da ita. Akwai buƙatar malamai su shiga su yi wa'azi. Akwai wanda za a yi wa'azi ya daina, wani kuma ba za a yi wa'azi ba, sai ba zai karɓi wa'azi ba har sai kwanansa ya ƙare cikin abin. Ba haka abin yake ba? To idan malami ya mutu a irin wannan, ya yi shahada. Idan aka ce malamai a zo a je wa'azin ƙauye, malami fa za a kira wa'azi, ya ce akwai tiket ɗin jirgi. Ba abin dariya ba ne, ba abin dariya ba ne, ba haka ya kamata ba. Bai yiwuwa a ce ana wa'azi wasu ana gaya musu, shugabanni ba za a gaya wa malamai ba, an gaya wa malaman. Su ba mutane ba ne? Ko wasu daban ne su? Mutane ne. A ƙwarai kuwa. Malami yana son tikitin jirgi. Malami yana gaya maka hotel ɗin da za ka aje shi. Malami za ka gayyato wa'azi sai ya haɗa ka da sakataren shi, sakataren ya baka tsarin abincin da zai ci da safe. Kwana uku zai zo ya muku da'awa. Ranar farko in zo da safe zan ci chips da kaza kaza kaza, da rana zan ci kaza kaza kaza, da daddare wannan sakataren shi zai baka labari. Sannan za a aika wa malam kaza ya aje wa iyalin shi. Sannan za a ba malam an gama za a bashi kaza. Sannan za a sauke malam a hotel mai daraja kaza. Tambaya shine, aikin da'awa da za ka yi malam, aikin mutanen nan ne ko kuwa aikin ka ne? Asalin aikin nawaye? Asali fa ka yi a baka kashi, kamar yadda annabin Allah ya wa'azi aka kashe shi. Ya faru ko bai faru ba? Mai wa'azi ya yi wa'azi an kashe shi. Yana nan cikin suratu Yasin. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la, duk ga nan. So asalin aikin malinta, kai wa'azi a kashe ka, kai wa'azi a buge ka. A wasu ka koma kana faɗa da safe kana son farfesu, da rana kana son kaza, da daddare kana son kaza. Su kuma mutane da yake kyale-kyale suke, sai malami mai kyale-kyale ba za su nemo malami bawan Allah da zai zo nuna musu Allah ba. A'a, wani malami ne ya suna, ko ba haka ba?
Wanda ya suna, su ma a ce ai malami kaza da ya suna ya zo garin ya yi wa'azi. Su maƙaryata, malamin maƙaryaci. Ba haka muke ba? A to ba za mu gaya kanmu gaskiya ba. In karatu ya biyo kanka, jikinka zai gaya maka. In za mu gyara kawai mu yi me? Mu gyara kawai. Bai yiwuwa mu a ce addini yana kwacewa. Wallahi wani lokaci rana ɗaya na faɗi wannan fa, wai an zauna wani yana cewa a korai, a korai a ƙungiya. To ko a musulunci ka koran, ai zan dawo. Bari a wata ƙungiyar ka. Cewa dare ɗaya an yi budget na naira 700,000 a wa'azin state, an cinye ta tsakanin tuwo da ɗan kaji da kaza. Wai mu waye mu? Tambayar da nake kenan. Yaushe za a tara kuɗi masu yawa? Yanzu naira 700,000 ko 100,000 muke biyan malamin ƙauye, ba na wata bakwai kenan ba? Dare ɗaya kawai dan za mu yi wa'azin dare guda daga bayan magariba zuwa 10n dare mun kashe wannan kuɗin. For what? Kai malam, ba da gaske muke ba. Mu ma taro ne na makaryata. Kuma dole mu ga kanmu gaskiya. Kowa ya ci tuwo gidansa, ko kuma kowa ya je ya sha shayi wajen mai shayi. Ko ba haka ba? Yawwa, in je da yan kuɗi nan ce mai shayi, eh, dan ba ni dan rabin biredi, ka dan samun shayi dan gargada kafin a tashi wa'azi, in je miya kuka na can Najeriya da. Mu gaya wa kanmu gaskiya wallahi. Amma wallahi ba mu ɗiba kuɗin addini mu abin da muka ga dama. Ɗan duniya ya je umara so biyar so shida a shekara, malami ma ya tafi umara so biyar so shida a shekara. Kuɗin da kake zuwa kana kashewa kai malam a manya-manyan hotel ba su isa a biya malamin ƙauye albashi ba. Ka ce wa 'yan boko su kawo taimako, su ma sun ga cewa kai ma cikin jin daɗi kake, kai ma kana da kuɗin da zaka ba da baka ba da ba, su ma ba su ba da, ba su ga alamun kana da gaskiya ba. Ko ba haka ba ne? Kai ma ɗin ba kai ba. Wannan abin da kuke gani gaba ɗaya karatun ma wallahi ƙwace mun yake, rasa yadda zan yi shi. Ke yasa ku je ina cewa mu samu wata gaba mu tsaya mu cire wannan littafin, lokacin shi bai ba sai can gaba. Yanzu dai mu nemo na tarihi da za mu ji daɗin labari mu sa, amma wannan littafin kai malam ba yanzu ba, ba yanzu ba tukuna. In ana irin wannan maganganun matsala ce da ba su ake so ba. Hakikatan sai malaman addini sun wa kansu gyara. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wanda ya ce malami kai ya ji daɗi, amma kowane irin jin daɗi da malamin da wanda ba malamin ba ya kamata ka taka wa kanka burki. Ka san cewa a duniya kake, daga duniya kuma sai lahira. Ba kamar da makaryata ke cewa daga duniya sai Kaduna. Amma da baka san abin da ke gaban ka ba ne, ba sai Kaduna ba, daga duniya sai lahira. Kuma wallahi lahirar da gaske ne. Tunda ka ga dai wanda suka je ba su dawo ba ko labari, wallahi mu ma muna hanya. Don haka sun ƙi su yi jihadin, suna jin daɗi, suka ce kar a fita cikin zafin rana. Kul ka gaya musu naru jahannama ashaddu harra, wutan jahannama ta fi zafi, law kanu ya'lamun. Eh, fa saqulat nafiru alal mutarafin, zuwa jihadi ya gagari yan jin daɗi bi sababil mashaqqa wal har, saboda tsananin wahala da zafi. Da haka faqaddimu rahatan qasira, suka rinjayar da jin daɗi ɗan hutu gajere na nan duniya, munqadiyatan, ɗan hutun da zai wuce nan da nan, alar rahatil abadiyati tamma, akan jin daɗi hutu na har abada cikakke. Wa hadharu min al-harri, har ma suna tsorata wasu, kar ku fita za ku sha wuya, allazi taqi, haka ne ko taqi minhu dhilal, wato zafin da ainihin inuwa take ainihin kare shi, wato dhibuhu al-bukuru wal asal, wanda yin safiya da yammaci tana tafiyar da zafi. Za ga wani abun yin shi da safe ya fi sauƙi, yin shi da yamma ya fi sauƙi. Da haka dai fifita jin daɗi akan wata 'yar wahala ko wata ɗan gajeren jin daɗi babu inda zai kai mu. Daga malaman har ɗaliban ilimi, gaskiya yanzu kan an riga an shirya jin daɗi. An lura kowa so yake tafi ƙasar da ake ba da gwangwani gwangwanin madara. Ba na so in faɗi ƙasa. Na tafi jarabawa wata makaranta daga cikin jami'o'in duniya, kawai bari in ce duniya. Na duba na shiga ɗakunan ɗalibai, Allah ya sa muka shiga. Da ɗan wancan ƙasa da ɗan wancan ƙasa suna ɗaki ɗaya. Na shiga na ga inda ɗaliban nan suke. Gwangwani gwangwanin madara irin ƙaton nan na gari wanda sai dai ka caka. Gidan sanyi, gidan kaza, gidan kaza. Wanda ya yadda ya fito daga wannan jin daɗin sai dai in finciko shi akai, amma bai yadda ya fito.
Kun lura? Wannan fa almajiri ne. Shi yasa irin waɗannan ɗaliban idan aka fito da su suka zo Najeriya ko suka tafi Ghana ko Nijar ko ƙasashensu, ba sa iya aiki, sai dai su koma su liƙe wa 'yan siyasa, wani a bashi SA, wani a bashi kaza, ya dai liƙe saboda wancan hutun da ya saba ya yanke. Ina zai liƙe hutun ya dawo? Can zai liƙe. Sai a waye gari waɗancan sun yi asarar kuɗinsu da suka kashe a kai, su sun kashe mai kuɗi su mai da shi mai da'awa. Sai ya zo nan garin ba abin da ya haɗa shi da da'awa, sai dai gayi, ka rasa inda yake da'awar. Abin ba daɗi, amma haka ne. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka wato alal harri shadidi allazi la yaqdiru qadar, wato la yaqdiru qadarahu, wa hiya an-naru alhamiya, shine wuta wanda take ainihin mai zafi. Abu na shida shine na ƙarshe ko malam dan ya haƙuri. At-tarafu sababun lil i'tiradi ala aqdarillah. Wallahi jin daɗi yake sa mutum ya riƙa fito na fito da kaddarar Ubangiji. At-taraf, idan mutum ya saba da jin daɗi, ran da Allah ya ɗan taba shi ko ya jarabce shi, sai ya koma yana fito na fito, yana ganin abin da Allah ya mai bai dace ba. Ya Allah, ni da na saba morewa, yau ni zaka mai da haka? Ko da bai faɗa ba, to dai tunaninsa game da Allah yana faɗi ko ayyukansa. An lura akwai abin da zaka fito ka faɗa kalma da kalma, kai wa Allah galatsi, kai wa Allah rashin kunya. Akwai abin da baka fito ka faɗe shi ba, amma haka kake nufi. Fa fi hadhihi alhal, haka ne ko? Fa hadhihi hiya halul mutaraf. Sai na tsallake. Qala Allahu azza wa jalla, Allah ta'ala ya ce fa ammal insanu, kaga mutum, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarabce shi, fa akramahu, Allah ya girmama shi, wa na'amahu, ya dan fesa mai jin daɗi, Allah ya bashi dan jin daɗi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ce ubangijina ya girmama ni, ga gida, gidaje, ga motoci, ga kamfuna, ga kaza ga kaza, akramani, ubangijina ya min yadda nake so. Ana nan ana tafiya. Wa amma idza mabtalahu, idan Allah ya tabo shi kuma, faqadara alaihi rizqahu, sai Allah ya takura arzikinsa, ya dan janye wannan jin daɗin ko ya rago mashi, fa yaqulu, sai ya ce rabbi ahan, Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Allah yana wulaƙanta bawa? A'a. Sai ce Allah ya wulaƙanta ni. Dazu ya ce akramani, yanzu ya ce me? Ahani. Fa hadhihi halul mutrafi, wannan shine rayuwar dan wadaka, dan jin daɗi. Idza an'ama Allahu alaihi birrizqi wan ni'ami, idan Allah ya hore mishi arziki da ainihin jin daɗi, ya ƙulu, sai ka je yana cewa inna rabbi akramani, Ubangiji na ya mun yadda nake so, ya karrama ni, li'annahu yuhibbuni, abinda yasa Allah ya mun yadda nake so domin Allah yana so na ne, Ubangiji na yana so na. Wa idhabtalahu Allah, idan Allah ya jarabce shi bi anwa'il makarihi, da nau'uka na abun kyama, tarahu ya ataridu, yana fito na fito da Allah, wa yajza'u, yana firgita, ai ba haka ya kamata ba, ya za a ce ana talauci, ya ta rigingimu, wala yasbiru ala ma asabahu, bai haƙuri ka abin da ya same shi. Kullu hadha, duk wannan bi sababin tarafi, dan ya saba jin daɗi ne. Ko nan duniya malam, duk wanda ya rabu da mukamin siyasa yana yin wata uku za ga kamannin shi su canja. Eh, yana wata uku da sauka, ko gwamna ne, sai kamannin shi sun canja, ko sanata ne, kamannin shi za su canja. Me yasa? Da kuɗin al'umma ake tuttuƙawa man da yake shan sanyi 24 hours, man da yake shan sanyi yana morewa, kuɗin al'umma, abincin da yake ci kuɗin al'umma, cokalinsa kuɗin al'umma, duba lafiyarsa kuɗin al'umma, komi ya samu ana masa a banza ne, baya biya. Yanzu ya sauka daga mukamin, duk abin da zai yi sai ya mai, sai ya biya. Sai kaga ya fara zufa. Yanzu dai mu a Najeriya, mu 'yan Najeriya mun fidda rai game da wutar lantarki. Tunda shugaban ƙasa ya sa sola a gidansa, ya sa sola, kai mu mun shiga uku. Kai kanka gaskiya, ya nuna maka hopeless kenan yanzu wannan, ko ba haka ba? Duk wani abin da wani zai fito, wani karen farauta ya faɗa, ai ana yin haka ne don a rage ma wutan nauyi, ana yin haka ne domin a yi kaza. Idan wuta ta wa shugaban ƙasa tsada, duk da kuɗin ba nashi ba ne yake siya, amma abin ya mai tsada, malam talaka yana jin jiki.
Yanzu idan na sa katin 20,000 fa, sai kawai in ji mita tana tsi tsi tsi, wai so take in ƙara zuba wani kuɗin. Kun lura? Wallahi yanzu datar da ake yin wannan ɗauke-ɗauken waya, malam, muna jin jiki. Kuma kaga duk laifin Fantami ne. Fantami ba? Fantami sai ƙara kuɗin abin da yake yi. To ko ba Fantami ba ne? Fantami ne. Haka muka yanzu wanda ke ƙara mana kuɗin ma ba mu san shi ba. Amma lokacin Fantami ba ya hana a ƙara mana kuɗin, ashe yana da amfani, ba mu sani ba. Yanzu ko jikinmu na gaya mana ustazu yayi gaba. Kaga wannan maganar sola da ake yi ta gidan shugaban ƙasa, kaga wannan sola, duk wanda zai shafa wa kansa ruwan sanyi ya shafa wa kansa ruwan sanyi ya haƙura. Batun samun wutar lantarki a Najeriya sai babu ta gani. Matukar gidan shugaban ƙasa da sola, ko kana da wuta ko baka da wuta, shi ba zai sani, domin shi yana da me? Yana da sola. Bai daɗe ba da nake maganar nan, mun kai kwana 7 ba mu da wuta a unguwarmu. Daga yin hadari sai su ɗauke wuta. Ya kai kwana 7, kafin nan an yi na kwana 10. Idan aka yi kwanakin nan ba wuta, abin da yake faruwa, bohol wanda ba gwamnati ta gina ba, bohol ne da al'umma ta gina da kuɗinta, amma tana buƙatar wutan da za ta yi pumping na ruwa. Wallahi haka za ka ga matan aure da ƙananan yara suna yawo da robobi cikin unguwa. Matan aure, mace da hijabi tana ɗauke da bokitin ruwa ɗaya a kai ɗaya a hannu, ta je yawon nemo ruwa. Mu da muke zama Abuja kenan fa, idan aka yi maganan 'yan ƙauye ya labari? Kun fahimci magana nake? Mu 'yan Abuja kenan. Amma sai wani ya dube ka ce na kusa da shugaban ƙasa, tabbas don haka ba muka fi shan wahala, domin oven ne na kusa da shi ya fi jin shi. Eh, al'umma tana wahala, kuma babu ran da za a gyara, dan bai nuna za a gyara ba. Amma muna roƙon Allah ya ba da iko a yi me? A gyara. To kaji, to duk wannan dai gaba ɗaya yake cewa walau annahu asha zahidan, da mutum ya rayu yana zuhudu, la taqabbala tilkal masa'ib, duk wata masifa yana iya karbata, wa radiya biha, ya haƙuri. Haka ne ko? Bal wa hamidallah alaiha, ya ma gode wa Allah. Walau ta'ammalna, da za mu lura, la wajadna, za mu ga cewa anna sabara alal faqri, haƙuri da talauci, ahwanu min as-sabri alal gina, shi yafi haƙuri da wadata. Na ji maganar nan kamar ta fito ba. An gane magana? Abu biyu, idan Allah ya baka ya jarabce ka da talauci, kana buƙatar ka yi haƙuri. Idan Allah ya jarabce ka da wadata, akwai buƙatar ka yi haƙuri. Wani haƙuri ake so talaka yi? Kada ya riƙa yawan yawan rigima, hayaniya da maganganu. Ya yi haƙuri da talaucin yadda Allah ya jarabta da shi. Haƙurin mawadaci, don wadata ita ke kai bawa ga sabon Allah. Ka yi haƙuri ga ka da wadata, baka saba wa Allah ba ta kowace hanya, to ya fi sauƙi. Haƙurin wancan matalaucin sai ya fi saurin cin jarabawa akan wanda Allah ya ba arziki, ya yi haƙuri bai saba wa Allah da arzikin ba, shi ya fi kusa da ya halaka. An fahimci magana yanzu? Inda za mu lura za mu ga abin haka yake. Sai kuma wadaƙa idan an koma ɓangaren hadisan manzon Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.